كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine game da falalar sauraron Alkur'ani mai girma. Wannan bayani namu ya shafi saurare na Alkur'ani, kamar yadda muka saba hudubobi da bayanai game da muhimmancin karatun Alkur'ani. Sauraron Alkur'ani shi ma wani aiki ne na lada wanda yake mai falala, kuma mutum yakan samu lada kamar dai a lokacin da kake karatun Alkur'ani mai girma. Har ma malamai sukan ce irin yadda mai karatun Ƙur'ani za a ba shi lada 10 a kan duk harafi ɗaya da ya karanta, to haka mai sauraron Alkur'ani shi ma ana ba shi lada ta sauraron Alkur'anin nan, a kan kowane harafi za a ba shi lada 10. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya yi muna umarni da karantarwar cewa wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ya ce a duk lokacin da kuka ji ake karatun Alkur'ani mai girma, to ku kashe kunne ku saurari wannan karatun na Alkur'ani, wato ku tattara hankalinku da tunaninku zuwa ga wannan Alkur'ani, ku saurari abinda ake karantawa, ku unhwanu da abinda yake cikin shi, kuma ku je ku yi aiki da saƙon da ake isarwa a cikin wannan karatu. Sannan Allah ya ce wa ansitu, sannan kuma ku yi shiru, kada ya zamanto ana karatun Qur'ani maimakon ka saurara ya zamanto kana surutai ko kana maganganu. Me yasa Allah yake cewa idan ana karatun Qur'ani mutum ya shiru ya saurara? Allah ya ce la'allakum turhamun, dan ku samu rahamar Allah. Wanda wannan ayar tana nuna cewa duk lokacin da mutum yake sauraron Qur'ani a lokacin da ake karanta shi, wannan dalili ne, hujja ce, sabab ne daga cikin sabubban da ke sa mutum ya samu rahamar Allah. Shi yasa al-Imamu Al-Layth ibn Sa'ad yake cewa man rahmatu ila ahadin bi asra'a minha ila mustami'il Qur'an. Yace babu wani mutumin da rahamar Allah take da gaugawar sauka da isa zuwa gare shi kamar mutumin da yake mai sauraron Alkur'ani. Saboda Allah ya gayi cewa idan ana karatun Qur'ani ku saurara, ku yi shiru don ku samu rahamar Allah. Ko da don wannan falalar kadai, ko da don wannan ladar kadai na samun rahamar Allah ga mutumin da yake sauraron karatun Alkur'ani, wannan kadai ya isa ya zaburar da kai ka saurari Alkur'ani mai girma. Sauraron Alkur'ani dalili ne daga cikin dalilan da ke saukar da albarka a rayuwa, kuma sauraron Alkur'ani dalili ne daga cikin dalilan da ke kawo maka samun tsari da kariya na Allah madaukakin sarki, kuma dalili ne wanda ke sa gidanka da kake sauraron Qur'ani a ciki, Allah madaukakin sarki ya saukar da rahama a ciki, ya saukar da albarka a ciki, kuma ku samu kariya da tsari daga shedanu waɗanda suke ƙoƙarin cutar da mutane. Wanda babu wanda daga cikinmu face yana neman rahamar Allah, babu wanda daga cikinmu face yana neman albarka a rayuwar shi, albarka a aikin shi, albarka a cikin zuri'ar shi, albarka a cikin dukiyar shi, da kuma samun albarka da rahama da neman tsari a cikin gidajenmu. To karatun Alkur'ani da sauraron Alkur'ani yana ɗaya daga cikin sabubban da ke sa mutum ya samu waɗannan ababen. Shi yasa Allah yake cewa inna anzalnahu, mu mun saukar da wannan Alkur'ani yana matsayin mai mubarak, Qur'ani ne mai albarka. Wato idan kana sauraron shi za ka samu albarka, idan kana karanta shi za ka samu albarka, idan kana aiki da shi za ka samu albarka. Amma so da yawa, musamman idan ka duba a cikin gidajenmu da akan wayoyinmu da cikin motoci da sauransu, za ga mutane sun bai wa shaidan damar ya ringa kawo musu hari, sun buɗa ma shaidan kowa wadda zai ratsowa a cikin rayuwarsu ya kori albarkar Allah, Ya nisantar da rahamar Allah daga gare su, ta yadda za ga mutane a cikin wayoyinsu sun yi ƙoƙarin sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye sama da yadda suke sauraron Alƙur'ani. Za ga mutum a cikin gidan shi, a talbijin shi da yake kallo, ya yi kallon kaɗe-kaɗe, fina-finai, raye-raye sama da yadda yake sauraron Ƙur'ani. A cikin gidan shi yadda ake raye-raye da sauraren kiɗa, ba a saka Ƙur'ani a cikin gidan a rinka saurare. Shi ya za ka samu ko da yaushe a cikin gidajenmu shaidanu na tare da mu. Shaidanu sukan samu damar mamaye mu a cikin rayuwarmu da mu'amalarmu. Rahamar Allah da albarkar Allah da ake samu idan ana sauraron Ƙur'ani a cikin gida ko a cikin wuri, za ga wannan falalar da wannan rahamar da wannan albarkar tana nisantar mu saboda kasawarmu da nisantar mu daga Alƙur'ani mai girma ta ɓangaren saurari. Ya kuma musulmai, kuma shi sauraron Alƙur'ani yana daga cikin abin da ke ƙara mutum imani. Duk lokacin da kake sauraron Ƙur'ani, in dai ka mayar da hankali kana sauraron shi a natse, to za a ga zuciyarka takan tasirantu da wannan sauraron. Imaninka yakan ƙaru, yakan hau sanadiyar wannan sauraron Alƙur'ani din mai girma. Shi yasa Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu imani, imani na gaske, imani na haƙiƙa tabbatacce, su ne waɗanda idan an kira sunan Allah ana karanta Ƙur'ani, to za ga zukatansu na tsorata, suna ganin girman Allah, suna tunatowa da azabar Allah da abin da ya kama da haka. Kuma Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. In ana karanta musu Alqur'ani, ana karanta ayoyin Allah, wannan ayoyin Allah za su ƙara musu imani. Idan kaga wannan ya nuna cewa lokacin da ake karatun Qur'ani ka tsaya ka saurara, to wannan yana daga cikin ababen da suke ƙara wa mutum imani. Kamar yadda sauraron Alƙur'ani yakan iya zamantowa dalilin shiriyar mutum ko ya ƙara maka tabbatuwa akan shiriya. Da Allah ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki a cikin wurare daban-daban ya nuna cewa Qur'ani shiriya ce. To lokacin da kake sauraron Qur'ani, wannan zai sa ka ƙara samun shiriya, ka ƙara samun tabbatuwa. Shi ya sa ma Allah madaukakin sarki ya ba da labari na wata tawaga ta aljannu wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana karanta Alqur'ani, suka zo suka saurara, bayan sun saurara suka yi imani, suka yadda da Alqur'ani, har suka je suna ma ƴan uwansu aljannu wa'azi. Saboda me? Sun saurari Qur'ani, sun fahimce shi, sun gaskata saƙon shi, sun unwana da shi, kuma suka yi suka isar da shi ga waɗanda ba musulmai ba daga cikin aljannu. Allah ya ba da wannan labari a cikin Suratul Jin, kuma ya ba da wannan labari a cikin Suratul Ahqaf, inda yake cewa wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Sannan akwai bambanci tsakanin sauraron Qur'ani da jin Al-Qur'ani. Idan aka ce sauraron Qur'ani, shine kai da kanka zaka mayar da hankalinka, ka tattara tunaninka wuri ɗaya domin sauraron Qur'ani. Amma jin Qur'ani kuma ana yi, mai yiwuwa ma hankalinka bai gare shi, amma yana isowa a kunnanka. To da haka Qur'ani abin da ake so ka saurara, ba wai ka ji shi ba kadai. Shi yasa kuka yi uwa musulmi, tare da cewa Annabi alaihi salatu wassalam shi yafi kowa yawan karatun Qur'ani, kuma shi yafi kowa fahimtar Qur'ani, shi yafi kowa aiki da Qur'ani, amma duk da haka Annabi yakan so ya saurari karatun Qur'ani a wajen wani wanda ba shi ba. Shi yasa ya zo a Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi ce wa sahabin shi Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ka karanta min Qur'ani. Ya ce ya manzo Allah, zan karanta maka Qur'ani alhali a kanka Allah ya saukar da Qur'ani, ka yi kowa sani shi. Ya ce karanta min, ina so in ji karatun Qur'anin nan a wani baki wanda ba nawa ba. Abdullahi bin Mas'ud sai ya fara karanta ma Annabi Suratul Nisa har sai da ya kai inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yace sai Annabi ya ce mishi ya dakata. Yace ko da ya kalli Annabi alaihi salatu wassalam, saboda tasirantuwa Da abin da yake saurare na Qur'ani, ya ce ga annabi yana hawaye. Wanda haka ya dace a samu musulmi yana saurare Alqur'ani mai girma. Haka wani lokaci sahabi yakan yi sallah a cikin dare, annabi ya biyo ya ji shi yana karatun Qur'ani, yakan zauna ko kuma ya tsaya ko ya laɓe ya rinka sauraron karatu da tilawar wannan sahabi. Wanda kun ga a da babu kaya wanda za a yi karatu a tsare karatun a cikinsu, sai dai mutum ya yi kajiya kai tsaye. Amma mu yanzu Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe kafofi da hanyoyi wanda ake iya samun karatun Qur'ani. Za ka iya samun shi a wayarka, za ka iya samun shi a internet, za ka iya samun shi a carte mémoire, za ka iya samun shi a application, za ka iya gidan rediyo, gidan talabijin, ko ina da muryoyi daban-daban. In muryoyi ta Laraba kake so akwai, in ta Afirka ta yamma kake so akwai, in nagma Sudaniya kake so, yaruka mana halussa da nagma da salo na karatu daban-daban. Sai dai in ka kan gare ka ki saurari. Wani zai iya cewa shi bai iya karantawa ba. Kaga idan baka iya karanta Qur'ani gaba ɗaya ba, ba da tsammanin saurare zai gagare ka. Saurare ba ya da wahala. Saurare kawai kunne ne zaka kashe ka mai da hankalinka sauraren kenan. Zaka iya yi kana tahiya, kana a cikin motarka, kana a biro ɗinka, kana a gidanka, kowane lokaci kana iya ka saurari karatu Alkur'ani, kuma za a baka lada irin yadda wanda ya karanta za a bashi. Sauraron Qur'ani mahimmancin shi yasa Allah ya ce ma annabi a cikin Qur'ani, ko kahiri ya nemi ka bashi aminci dan ya zo ya saurari karatun Qur'ani, to ka bashi aminci, ka bashi security, ka bashi kariya, kar wanda ya taba shi dan ya saurari Qur'anin. Wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Kaga wannan ya nuna cewa ko kahiri misali ya zo ya ce ma wani musulmi, ina so a karanta min Qur'ani in ji yadda yake, to Allah ya ce ko da ta kama sai an bashi kariya, idan ana jin tsoron wani ya taba shi, to a bashi kariya ya saurari Qur'ani sai ya gama, sannan a kai shi inda ake gani in ya isa can ya samu aminci, ba abin da zai taba shi. Dan me? Dan ya samu ya saurari karatun Qur'ani. Shi yasa Shaykhul Islam kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa ya ce al'adar salaf, wato magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'i, sun kasance idan suka taru a wuri sai su ce wani karanta Qur'ani. Kamar an zo ana zaune ana cikin hira, ko an zo an haɗu, sai ɗaya daga cikinsu ya ce wani karanta Qur'ani. Ko idan suka zo masallaci suka zauna sai a ce wani ya yi karatu, sai ga an tsaya an yi shiru, wanan nan yana karatu ya karanta sura ɗaya ko ayoyi ko hizbi ɗaya, kowa na sauraren shi. Amma mu yanzu ba mu yin haka. Mu yanzu kaga an zauna an kewaye, to tukunyar shayi ce muka kewaye. In kaga an zauna an kewaye, gulma, minahici, an ce an ce, ko labarun siyasa ko labaru da hada-hadar duniya galibi ta sha da kai. Yakan yi wahala kaga mutanen da za su zo su ce bari mu zauna a yau mu saurari karatun Qur'ani. A ce wani kai ka himu iya Qur'ani, ko wani ka himu murya mai daɗi, karanta muna Alqur'ani mu jiya. Wanda magabata sun kasance suna yin haka. Yau idan ya zamanto haɗuwar ma ta zama aiki, kana da su a wayarka ko sauransu. Amma galibi za ka ga yanzu ba kowa a wayoyin nan, ba kowa ke sauran Qur'ani. Wani wallahi ko bisa kuskure ya haɗo kan Qur'ani kauda shi yake. Ya zo yana neman wata tasha, da ya haɗo bisa Qur'ani sai ya kauda. Za ka ga ko bisa istaci yake kallo na WhatsApp, ya ga wani ya ɗora Qur'ani, da ya ji an sha aya ya kawar da ita. To wannan yana nuna cewa zuciyarka ba ta da lafiya. Duk wanda ka ga in ana karanta Qur'ani gudu kake, ba ka son tsayawa, ba ka jin natsuwa, kyama kake, to ana ji ma tsoron in baka ɗauki wata ɗabi'a ba daga cikin ɗabi'un kahirai, ko kuma kana ɗauke da cutar minahici. Saboda minahikai ba su da haƙurin karatun Qur'ani, ba su da haƙurin sauraren shi, gudun shi ma suke. Su kuma kahirai idan aka so ana karanta Qur'ani sai su ce a tada hayaniya, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Su ce wa mutane ya zo ana karatun Qur'ani ku tayar da hargowa da hayaniya dan kada shi abin da ake faɗi. Ka wannan dabi'a ce ta kahirai. Su kuma munafikai in ma aya aka karanta musu, to maimakon su gane ƙara bacewa suke. Shi yasa ga ba su son sauraron Qur'ani. Shi yasa Allama Ibn Qayyim yake cewa Da annabi ya ce ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na kaurace ma qur'ani. Ya kididdiga ayyuka da ababen da ke sa a ce mutum ya kaurace ma qur'ani, ya ce yana daga cikin su rishin sauraron qur'ani. Duk wanda yake sauraron qur'ani, zuciyar shi za ta yi laushi, zuciyar shi imani zai ratsa ta, kamar yadda gwargwadon yadda kan nisanci qur'ani za ga zuciyarka ta yi kaushi, zuciyarka za ta bushe, za a waye gari ba imani ko imanin ka ya rauni, sai a waye gari alheri bai ratsa zuciyarka. Wanda saboda wannan ya wajaba akan musulmi ya zama to mai sauraron Qur'ani, kuma tare da girmama Qur'ani lokacin da kake sauraron shi. Kuskure ne ka zo cikin hayaniya ka tayar da Qur'ani, kuma kai ka san mutanen nan in ka sa Qur'anin nan ba saurare za su yi ba. Haka abin da mutane suke yi a waya ɗaya, kana da Qur'ani kana da music, wannan rashin girmama Qur'ani. Ga kiɗa ga Qur'ani, wannan rashin girmama Qur'ani. Ko ga akan staci na WhatsApp mutum ya ɗora Qur'ani a nan, nan music, nan wata mace mai a tsirara ko kuma ba ta da sutura ta shari'a, na a ɗora wani publicité, na a ɗora wani film, sai ga duk an cakuɗa da Qur'ani da abin da ba shi ba. Wanda wannan rashin girmama Alƙur'ani ne da rashin sanin darajar Alƙur'ani yadda ya kamata. Qur'ani shine abu mafi girma, baka da wani abu wanda ya kai girman Qur'ani. Kenan da aka yi wajaba musulmi ya zamanto yana girmamar da Alƙur'ani. Sannan Allah madaukakin sarki ya yabi masu sauraron Qur'ani kuma su ɗauki abin da ke cikin shi na alheri su je su yi aiki. Allah ya ce fa bashir ibad, Allah ya ce kai albishiri ga bayina na gari, alladhina yastami'una alqawl, su ne mutanen da za su saurari magana. Kaga Qur'ani maganar Allah ce, to Qur'ani ya shiga cikin wannan. Fayattabi'una ahsana, in suka ji Qur'ani ko suka ji magana za su dibi mai kyau sai su bi. Wannan Qur'ani duk abin da ke cikin shi daga cikin maganganun Allah maganganu ne masu kyawu. In ma dai ana yabon waɗansu mutane da suka yi alheri sai ka yi aiki da alherinsu, ko kuma ana ba da labarin waɗansu mutanen da mutanen banza ne, to ana so ka nisanci abin da suka yi. Ko kuma hukunce-hukunce ne sai ka ɗauka gaje ka yi aiki, ko tauhidi da aƙida ake tabbatarwa sai ka tabbatar da su ka yi imani da su. Yana daga cikin abin da ke taimaka mutum sosai wajen unhwana da sauraron Qur'ani, ya zama to ka san fassarar shi. Wanda yau muna da sai dai Allah ya sauƙi. Da yawa cikin musulmai Fatiha ma mutum bai san fassarar ta ba. Kuma bayan baka sani ba, baka dinga neman sani. To wannan na biyu din ya na farko bala'i. Ban sani ba, ina neman in sani, tana da sauƙi sama da ban sani ba kuma ban nan ga neman in sani. Hanyoyi da yawa na gane Qur'ani a yau Allah ya yassare su. Akwai tafsiran malamai, ko wani yare kake shi a yau, ba da tsammanin akwai yaren da kake shi wanda babu fassara shi ta Qur'ani, da wuya. Ko dai a rubuce ko a kaset, ko malamai suna cikin yi. Inda Hausa ne a rubuce ko da sauti akwai, inda Faransanci ne a rubuce ko da murya akwai, in Ingilishi ne da a rubuce ko kuma a sauti, kowanne akwai. Ya rage musulmi ya yi ƙoƙari wajen fahimtar maganar Allah. To sannan kuma abun birgewa shi ne Ƙur'ani ko baka san me yake gai ba, sauraren amma umarni ka saurara, ko da baka san abin da yake gai ba. To bayan haka sai kuma kai ƙoƙari ka san ma'anar shi, saboda wannan zai umane ka sosan gaske. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdulillah.